Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙannen Mijina. Wanda marubuciya Ai Uba ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Safiya take cewa ba ta nan, ta zo tana kuka ta kawo min Hamra wai in kula da ita ta bar min. Good, haka ta ce? Ba laifi Sofi. Ga Hamra nan, ni Asadik na baki ita ki zame mata uwa halak malak. Yana kan faɗa ya saki hannun Fadila ya nufi ɗakinsa. Kanta ne ya ɗaure ta bi shi ɗakin, yana zaune gefen gado dafe da kansa, kusa da shi ta samu ta zauna. A hankali ta kira sunansa, D, dan Allah ka sanar da ni abin da yake faruwa. Ɗago da kansa ya dube ta, idonsa ya kaɗa ya jazir. Labarin abin da ya faru ya bata. Hankalinta ya tashi, kuka ta sa masa, cikin shashshekar kuka ta fara magana, Di, dan Allah ka yi haƙuri, kar ka saki Muwadda, kar ka raba uwa da ‘yarta. Dakata, dakata Safiya, in ba za ki riƙe min yarinyar nan ba in sani, kar fa ki manta ina da masu riƙe min ita, amma ban faɗa miki maganar nan ba dan ki sa bakin ki ciki ba, a'a, na faɗa miki ne kawai dan kin isa in faɗa miki. Kin gane ko? Don haka a bar zancen, ki tashi ki dafa wa Momi abinci, kar ki sa gishiri. Shikenan Di. Shikenan Di, na gode, Ubangiji Allah ya taya ni riƙo. Ya jikin Momin? Da sauƙi, in kin gama ki shirya mu je ki duba ta to. Fita dai ta nufi kicin ta ɗaura faten wake da farfesun hanta, ta kammala ta soya wainar ƙwai. Ruwan ɗumi ya haɗa ya yi wa yaran wanka, ita ma ta shiga ta fito. Wasu riga da wando ta sa wa yaran iri ɗaya, purple da fari, sun yi kyau. Hamra sai kallon Asadik take tana ɗaga hannu ya ɗauke ta. Fadila ce ta ce, "Papa, ko dai an bar wa mamana Hamra?" Kai Fadila ce, an bar mata. Shikenan hankalinki ya kwanta. Sofi, ki yi sauri ki shirya, bari in je in sa kaya Tom. Bai jima ba ya fito, suka ɗau abincin Momi a kuloli masu kyau suka shiga mota suka tafi. A hanya yake faɗa mata haihuwar Farhana. Masha Allah, Allah ya raya ya bata lafiya, amma dai waye zai zauna da ita? A'a, wa kuwa zai zauna da ita, wannan wace irin magana kike? Ya faɗa yana gyara madubin gaban motarsa. Eh, gaskiya gwanda a tura 'yar dattijuwa ta zauna da ita ko a dawo da ita gida. Sofi kenan, shikenan za a samu wacce za ta. Ƙarasawa ya cikin asibitin ya yi fakin ɗin motarsa suka fito. Ɗaukar Hamra ya yi, Safiya kuma ta ɗauki kwandon kuloli. Fadila na gaba da Faruk suka haɗu. Da Faruk suka haɗu, yana ganin su ya ɗauki Fadila tare da sakar mata kiss ya gaida Safiya. Ɗakin da Mami take suka shiga, tana zaune ya Hannatu da Afifa na gefenta. Safiya ce ta ƙarasa gaban gadon ta yi mata sannu. Momi, ya jiki? Da sauƙi Safiya, na gode, kin ji, Allah ya miki albarka. Kallon kallo aka shiga, Asali kuwa mamaki ne ya kama shi, a ransa yake faɗin, ikon Allah, Momi ce ke sa wa Safiya albarka. Lallai mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. Momi ce ta katse masa zancen zucin da yake ta hanyar maganar da take masa, Asadik, wani mataki ka ɗauka akan sheɗaniyar yarinyar nan? Kuma ya na ga Hamra a tare da ku? Momi, hukunci yana hannunki tunda dama ke kika aura min ita. Gaskiya ne Asadik, to sakinta za ka yau ɗin nan ba sai gobe ba. Kar ki soma Hajiya Karima. Akan wani dalili za ki ce saki matarsa? To ni na ce a'a. Gaba ɗayansu suka juya don ganin mai magana, Dadi ne. Fadila ce ta je ta rungume shi, ƙarasowa ya yi ciki, gaba ɗayan suka tsuguna suka gaida shi ya amsa. Momi ce ta ce, haba Alhaji, ba su faɗa maka abin da yarinyar nan ta yi ba ne? Ba su faɗan ba, yanzu ke ba ta lafiyar ki ake ba. Yanzu ke ba ta lafiyar ki ake ba, don haka duk wata magana sai an je gida. Jalila ce ta shigo ita da Dr. Almustapha, kai tsaye gurin Momi ta nufa, hannunta ta kama ta shiga yi mata sannu. Dr. Almustapha ne ya tsuguna ya gaida Dadi ya ba wasu Asadi hannu suka gaisa. Ƙarasawa ya yi wa Momi sannu da jiki, ta amsa a mutunce. Haisam kam yana waje cikin mota ya kira Afifa a waya ta zo. Shiga ta ta same shi, duban ta ya ce, "Baby, abin da ya kamata a yi shine ki zauna ki kwana da Momi." A'a diya, Yaya Hannatu ce fa za ta kwana tare da ita. Eh, duk da haka ke ma ki kwana. Ba dan ta so ba ta amsa da to, Salama ya mata ya tafi, sai bayan ya tafi ta tuna ba kuɗi a hannunta. Ciki ta koma, lokacin su Jalila na shirin tafiya. Da ƙyar Dadi ya bar ta ta kwana. Su Safiya ma suka tafi, sai lokacin Momi ta iya cin abincin Safiya. Haisam na zuwa gida ya kwashe kayan lefen Afifa ya kulle gidan ya nufi gidan Shukura tunda yau girkin ta ne. Asadik ne kwance ya rubda ciki. Safiya ta shigo sanye da rigar bacci fara ƙal. Gefensa ta samu ta kwanta, murginowa ya ja ta jikinsa haɗi da sakar wuyan ta kiss. A hankali ya fara.
Isar mata da saƙonni. Tun da Muwadda ta je gida take kiran layin Muktar a kashe, shiru tai ta shiga tunanin lafiya ya kashe wayarsa? Gajiya ta da neman layin wayar Muktar ta ajiye wayar. Muktar kuwa sai da ya gama haɗa kan kuɗin Muwadda sannan ya kunna wayarsa. Layin wayarta ya kira. Bugu biyu ta ɗauka, "Hello baby, ya kike? Kin ji ni shiru ko?" Wallahi sweetie, hankali na har ya tashi, Allah ya sa lafiya. Wallahi baby, ina can ina fafutukar haɗa kuɗaɗen nan. Ni da ke, ni dai ki yi ƙoƙari ya sake ki mu samu mu cika burinmu. Ba ka da damuwa sweetie, ai wallahi ba zan koma ba. Ni fa da kai kaɗai zan iya zaman aure. To shi kenan baby, sai na ji ki. To ina kika bar babyn taki? Daidaitawa ta cikin rawar baki ta ce, "Dear baby kuma wacce kenan? Ban fahimce ka ba." Oh, Rashida ta ce min an baki ‘yar kishiyarki ko? Dear, kana tunanin zan ɗauki ‘yar wani bayan na ƙi haihuwa? Gaskiya ne kuma baby. To shikenan, sai kin ji ni. Zan kira ki anjima. Okay dear, love you. Love you too. Sallama suka yi ta kashe wayar, komawa ta ta kwanta tana tunanin Hamra. A hankali aka turo ƙofar ɗakin aka shigo, Saude ce ta tsuguna ta ce, "Anti, Abba na kiran ki." Na ji, je ki, gani nan zuwa. Hijabinta ta sa ta fita, yana zaune a falo, mama na gefensa, ta yi sallama ta shiga, guri ta samu ta zauna. Duban ta yayi ya ce, "Muwadda, me ya faru kuma ina Hamra?" "Daddy, na gaji, Asadiq kashe ni zai yi wallahi. Ga sharri da ya min wai bin maza nake yi." Tana gama faɗar haka ta rushe da kuka. Ransa ne ya ɓaci, mama za ta yi magana ya ɗaga mata hannu, wayarsa ya ɗauko. Ya shiga neman layin Asadiq. Kwanan momi biyu aka sallamo ta. Su Asadiq suna tare da ita sun zagaye ta, Fadila na gefen da Daddy ma ya shigo ɗakin duba ta. Wayar Asadiq ce ta fara ringing. Ɗaukowa ya yi ya duba, Abban Muwadda ya gani a jikin sikirin. Ɗauka ya yi, "Salamu alaikum Abba, barka da yamma." "Dakata malam, ka buɗe kunnenka da kyau ka saurare ni. Ka kawo min takardar sakin Muwadda, na baka nan da awa ɗaya." Yana gama faɗa ya kashe wayar. Mai da dubansa ya ga su Daddy, su ɗin ma shi suke kalla. Nan ya ba su labarin yadda suka yi da Abban Muwadda. Faruk ne ya zaro biro da takarda ya miƙa wa As-Sadiq, "Bros, don't wait, please divorce her." To dama me zai jira Faruk? Ai wallahi sai ya sake ta. Hannatu, me yasa haka ne iye? Ku za ku yanke hukunci ko me? "Daddy, ka yi haƙuri. Sadauki, wane laifi matarka ta aikata maka? Ina son jin me ya haɗa ka da ita." Momi ce ta kwashe komai ta faɗa masa, shiru ya yi can ya nisa ya ce, "Sadauki, tashi mu je gidan su matarka. Ba na son zancen banza. Akan me zai saki matarsa amma Alhaji Hajiya Karima, dakata don Allah." Fita ya Asadik ya bi bayansa, Fadila ce ta yi zumbur ta miƙe ta ce, "Papa, zan bi ka, don Allah ka tafi da ni." Dawowa ya tsugunna a gabanta tare da haɗa hannunsa da nata ya ce, "Binti, ki zauna da su Umman Nabil, ga uncle ɗinki nan zai kai ki Shoprite, kin ji?" "Papa, amma har da Hamra ko?" "Har da ita mana Fadilati." "To shi kenan, sai ka dawo Papa." Kissing ɗinta ya fita gurin Faruk, ta koma ta zauna suna ta faman wasa. "Uncle, ka ji abin da papana ya ce ko?" "Na ji fine girl, dole in kai ki." Momi ce ta dubi yaya Hannatu ta ce, "Hannatu, kira min Farhana a waya in ji lafiyar su." "To Momi." Wai wa zai je ya zauna da ita ne? Ni dai wallahi zan je da kaina in ɗauko ta. Kafin ki je ɗauko ta, ki fara kira min ita ni dai. Wayarta ta ɗauka ta kira layin Farhana, bugu biyu ta ɗauka. Suka gaisa da yaya Hannatu, ta yi mata ya jiki tare da tambayar lafiyar baby. Miƙa wa Momi wayar ta, "Hello Farhana, ya jiki, ya baby, da fatan ba wata matsala ko?" Farhana na jin muryar Momi ta sa kuka, kwantar mata da hankali ta shiga yi. Da ƙyar ta yi shiru, "Haba Farhana, kar ki damu, za mu zo kin ji. Kuma gobe mai Jidda za ta zo ta zauna da ke." "Shikenan Momi, na gode, a gaida Daddy." Suka yi sallama ta kashe wayar, tattaunawa suka ci gaba da yi akan Farhana. Sanda su Asadiq suka je gidan su Muwadda, abbanta na sit room, sallama suka yi suka shiga suka gaisa. Daddy ne ya fara magana, "Alhaji, ban ji daɗin abin da ya faru ba ko kaɗan, amma duk dai dan Allah a yi haƙuri a dawo da yarinya ɗakinta." "Au. Alhaji Muhammad, ba takardar mu wadda kuka kawo min ba? To ni kam ‘yata ta gama zama da yaron nan tunda bai duba zumunci ba." Daddy ya kaɗa ya raya amma abban Muwadda ya kafe sai an sake ta. Ran Asadiq ne ya ɓaci ya furta, "Abba, ni Asadiq na saki Muwadda saki ɗaya. Ba da baki nake son ji ba, ga biro da takarda, rubuta ka bani." Karɓa ya rubuta, yana gamawa ya miƙa ya fita.
Ran Daɗi ne ya ɓaci, hannu ya miƙa wa Abban wadda suka gaisa ya fita. A cikin mota ya tarar da Asadiq. Ya kifa kansa a sitiyarin mota bai ce masa ƙala ba. Asadiq ya ja motar suka tafi. Safiya tana zaune a falo tana ba wa Hamra pressure. Asadiq ya shigo kan three-seater ya samu ya kwanta dafa da kansa. Miƙewa ta dawo kusa da shi bayan ta aje Hamra. A hankali ta kira sunansa, "Di, me ya same ka? Da fatan ba ciwon kan nan ba ne." Ɗan ƙaramin tsaki ya ja bayan ya buɗe idonsa ya ɗaura su a kanta, take ya fara samun sauƙin damuwarsa. A hankali ya dube ta ya ce, "Sofi, kaina kamar ya fashe haka nake ji, please kawo min Lipton kaɗan." Miƙa masa Hamra ta nufi kicin ta dafa masa Lipton ta kawo masa. Tashi yayi ya karɓa ya fara sha yana ba wa Hamra. Safiya kam ta zuba musu ido. Ɗago da kansa ya kalle ta ya sakar mata murmushi, ita ma murmushin ta mayar masa. "Sofi, ina Fadilati?" "Tana gidan Momi." "Yauwa Di, Muwadda shiru, don Allah ka je ka dawo da ita." Safiya, Safiya, Safiya. So nawa na kira sunanki? Sau uku Di. Good, kar ki sake yi min maganar Muwadda, ba na son. Kin ji dai na faɗa miki ko? Na ji, ka yi haƙuri, ba zan sake ba insha Allah. Tashi ki haɗa min ruwan wanka. Tashi dai ta shiga bedroom ta nufi toilet ta tara masa ruwan wanka. Afifa ce zaune tana kallo Haisam ya fita sai jin bugu ta yi. Tashi dai ta nufi bakin gate ɗin, tambaya ta fara yi. "Waye ne?" "Buɗe ki gani mana." "Buɗe ki gani mana." "Kai, kamar yaya? Ban gane ba." "Za ki gane ne." "To Kebi ne, yana nan ne?" "Ban sani ba." "Banza, ka je ka koyi yadda ake tambaya, sakarai kawai." "Ni kike faɗawa haka? Wallahi za ki sani, aikin banza, auren naki da aka yi da kuɗin fashi, banzar mace kawai." Shiru ta yi masa yayi ta zage-zage amma hankalinta ya gama tashi, tana mamakin lamarin Haisam. Ya fara ba ta tsoro. Ciki ta koma ta ɗau wayarta ta fara kiran layin Haisam, tana ta ringing bai ɗauka ba. Ajiye wayar ta ta nufi bedroom ɗinta, akwatin da ta jawo ta fara buɗewa. Abin mamaki ba rabin kayanta, duk an kwashe. Tambayar kanta ta shiga yi, ina kayanta. Shiru ta fara tunanin me ke shirin faruwa da ita ne. Wayarta ce ta fara ringing. Miƙa hannu ta ɗauko a kan bedside, sunan Jalila ta gani, da sauri ta ɗaga wayar. "Hello yaya Jalila." "Afifa, ga ni a ƙofar gida, zo ki buɗe min." Zabura ta fita zuwa buɗe mata, tana ganin ta ta rungume ta tana murna. Ciki suka shiga suka samu guri suka zauna. Kallon Afifa kawai Jalila take. Murmushi Afifa ta ce, "Yaya Jalila, lafiya na ga kina kallo na?" Afifa, lafiyar ki kuwa? Kamar fa ba ki da nutsuwa." Kuka ta saka mata sai da ta yi mai isar ta sannan ta shiru ta ɗora da, "Yaya Jalila, wallahi na fara tsorata da halin Haisam. Gaba ɗaya ya canza, duk bayan kwana 2 sai ya ce ya tafiya. Ga shi ɗazun wani yaro ya zo wai auren bashi Haisam ya yi. Ni fa na fara jin tsoro, ga shi ya daina bani kuɗi." "Haba Afifa, me kike son faɗa min? Ki da tsaba meye? Ba yana can yana muku shirin tafiya England ba?" "Kai yaya Jalila, anya kuwa? Kin ga, tashi ki ɗora mana girki cap, wallahi ba ni da gas." "To ya za a yi kenan Afifa? Amma bari na yi wa dokta waya ya turo min wanda yake zuwa ya kai min a min refilling. Yauwa don Allah, wallahi Haisam ba zai kai ba. Wai risho fa zai siyo min. Yauwa, yaushe za mu je gidan Farhana?" "Eh, ni wajen jibi dai nake son mu je ko?" "To Allah ya kai mu." Yaron ne ya zo ya ɗau gas ɗin Afifa aka yi refilling aka kawo, ta ɗora girki suka ci suka sha. Suka sha hira. Da yamma Dr. Almustapha ya zo ya ɗauke ta ya ba wa Afifa 10K. Ta yi ta murna suka tafi. Momi tana kwance, Fadila tana matsa mata ƙafa, ta ɗago ta dube ta ta ce, "Kafus, kin san me?" "A'a Fadila, sai kin faɗa." "Anti fa ta bar mana Hamra, mama na ce take mata wanka." Kan ta ba ta amsa Safiya ta shigo, sallama ta ta samu guri ta zauna ta gaida Momi ta amsa cikin sakin fuska. Duban ta ta ce, "Safiya, sannu da ƙoƙari, kin ji? Allah ya miki albarka ya baki ikon riƙe Hamra da amana. Kuma ina baki haƙurin abubuwan da suka faru a baya, kin ji?" "Amin Momi, na gode." "Ba komai. Yanzu zan sa a kawo miki mai aiki ta taimaka miki da rainon Hamra ko? Tunda kina zuwa makaranta." "To shikenan Momi, na gode. Ga faten wake yauwa ‘yata, na gode. Fadila, ɗauko plate a zuba mana ko?" "Yauwa Momi, wa zai je ya zauna da Farhana?" "An tura mamansu ta tafi tun jiya, amma su Jalila ma za su." "Oh tom, shikenan Momi." Nan suka zauna suna taɓa hira, Safiya dai mamaki ne ya kama ta yadda Momi take mata. Muktar kam ya haɗe kan dukiyar mu wadda ya bar garin, text ya mata ya tura mata. Tana zaune tana cin abinci amma hankalinta yana gurin Muktar da ‘yarta Hamra.
Wayarta ta yi ƙara alamar shigowar text. Cikin sauri Muwadda ta duba screen ɗin wayarta, murmushi ta saki da ta ga sunan Sweet Muktar. Ɓaro-ɓaro duba saƙon ta fara yi kamar haka: "Amincin Allah a gare ki sahiba a gurin Muktar Abdallah. Ina mai baki haƙuri bisa ga saƙon da na turo miki. Ba son raina ba kenan, son zuciyata ne, ya zama dole in bata abin da ranta ke so. Kamar yadda kika ba wa taki abin da take so, Muwadda ko in ce Maman Hamra, haka ne. Muktar ya miki nisa, nisa na har abada, ko in ce gaba gaba ma da abada. Kash, ina ma zan iya auren ki, wallahi da na aura, sai dai ba zan iya auren second hand ba. Amma ina miki fatan alkhairi, ki koma gurin baban ƴarki Hamra. Ki nemi yafiyarsa, kin ji? Na gode, naki a da, Muktar Abdallah." Wani gumi ne ya dinga ketowa Muwadda. Take ta saki razananniyar ƙara wacce ta gigita mama ta fito da sauri. Ganin Muwadda ta tana sheƙen kuka. Tambayar da ta shiga yi, "Muwadda, lafiyarki, me ya same ki?" "Mama, ya cuce ni, ya zalunce ni, wallahi shi nake so, na shiga uku." "Ke wai don ubanki waye ne shi, me ya miki shi ɗin?" "Mama, Muktar ne, wayyo Allah na." Ta saki mama ta ja ta tafiya ta koma ɗaki. Muwadda kan muƙullin motar mamanta ta ɗauka ta nufi gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.